Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan, ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka, insha Allahu, ni ne naku Musbahu Kano.
Sa'in Katsina na da rai, yana duniya, ina duniya, bai mutu ba. Da mutanen shi Katsina sun sani, na sani. Ya ɗauki kuɗi ƙasa. Lokacin kasan ko mota bata in fijo bata yi 30,000 ba. Amma ya ɗauki wallahi dubu ka in buge Audu Ɗan Zuru. Na ɗora shahati, na ɗora dai shahati, an ka wanye laha ban buge ba. An ka dawo tsakanina da kanan Gundumi, ga Gundumi tsaye, ni yaron Gundumi ne, kane ne, kane ne na. Har mun ka so mu haɗa da Gundumi. To ni ba Gundumi ne raga ma ba lokacin. Ban raga ma Gundumi. Don wanda yaka dibin yana kurin yana da asiri, ni ma haka naka kurin, ni ma ba ƙaramin barde nake ba. Don hakan ga ni kyali.
To, ciyaman.
Ka saurara mama masu babu.
To, ciyaman.
Can ne su ma 'yan Birnin Kabi da sun ka ga giwar ta za ta yi aiki. Dole nan take wallahi an haka min 50,000. Wallahi 100,000 an ka bani in musu tat. In ne musu ƙarya, Allah ya san musu, suna ji na duniya kuma ta sani na sani. Ni je hawan jirgi, an ka ce ban hawan jirgi. Nissa daga lokacin nissa karhu. Na ɗarma wata abin ga wata wani karhu nan. An ka ce ka a bari in hau jirgi.
To.
Ni an ka tai wurin hawan jirgi, nissa jikkata. Wallahi wallahi waɗanda na ce ka in hau jirgi, mutum biyar na hau jirgi. Bello Jaka ya na da rai. Shagon Sa'adu na da rai. An ka zo an ka hana ni, duk wanda annan ya hana ni, za a hana ni hawan jirgi. Wallahi ni zo mutum biyar na hau jirgi, wallahi ni annan shidda. Na shige jirgi, sai dai Yarba ka ji suna walle shi. Me babu dole.
Ciyaman, gaskiya ne. To Allah ya kawo a wannan lokaci a baya wannan hikima da Allah ya baka, wannan baiwa aka samu wannan lokaci. Yanzu a gurguje, saboda mun ga za a tayar da sallah, ko mu ce ana sallah, wata magana guda ɗaya ce zan kawo wanda na ji mutane suna tana ta ɗan yawo suna yi. Wato za mu ɗauko mutum ɗaya a baya wanda kuka wasa da shi a baya, an ga wasannin kuma za a ce da yawa, kamar Jafar Kura. Ya kuke da damban Jafar Kura?
Kai, Jafar Kura, wallahi wallahi Jafar Kura yaro na ne, yaro na ne wallahi, yaro na ne, aiki ne nake ko ina. Amma da ƙarhin Jafar Kura kawo ya kashe kowa. Wallahi wallahi duk a Najeriya ni babu ɗan damben da na rama duniya irin Jafaru. Don Jafaru ni san abin da baya so. Ni dai a ɗan dambe wanda ya san Jafaru bai san bugun haƙarƙari. Ka kiyaye, in ya ɓanna min rai yana son ya faɗa da ni. In mun ya ce min in mun kai dambe, don Allah ka in buga mai haƙarƙari, za mu yi dambe. Eh, ina son kuɗi, dole in yi. In ni buga mai haƙarƙari bai yadda, sai ya ce ya yi tsaye. Kowa na gani in buge haƙarƙarin Jafaru tsaye kai, sai ya ce bai damben. Ni ko don in yi dambe da shi in samu kuɗi, don shi ka lokaci shi na sani kai dambe da shi haka nan haka nan dai ban jin daɗi.
Tsakaninku da shi ya aka gama, akwai kisa a tsakaninku?
Wallahi bari in gaya maka sirrin gaskiya. Ranar da an ka ba Obasanjo mulki na farar hula na Najeriya, mun ka je Yanya, na ɗoki Jawaru. Su sarkin hawa datti, duk wani mai kallon dambe a nan Abuja ya gani, ko rama bugu Jawaru bai gani. Na ɗoke shi ya toke hijice, wallahi mutum ya goma ya riƙe shi har an ka gewo da ni Jawaru.
Bai san inda yake.
Bai san inda yake ba. Ni ko mun ka tashi mun ka je Barno. Ni kuma wada ni mai haka yi min wallahi Barno.
Shi ma.
Shi ma haka yi min Barno.
Gaskiya ne. Wato kuna ɗaya da ɗaya yanzu da shi kenan.
Ai lokacin ni ban ce ni ba a gewo da ni don na kashe shi ba, sai dai an min ta kiɗi ina ta rawa, shi ma an yi mai kiɗi yana ta rawa.
To kaga abu ya zo iri ɗaya kenan.
Kuma ni duk Najeriya babu ɗan damben da nake so gare na ga tun ran da na tashi duniya. In ban da kuɗi, Jafaru ai komai kai ko nawa.
In ban da kuɗi aika mai ni kai.
Gaskiya ne.
Haka ɗan ta gayi waɗanga.
Ake cewa wai lokacin da yake dambe zuman tana fitowa ne da gaske, kuma yaya aka samu?
To ga wai lokacin da ana tambaye inda ake zuma ta fito, wai ta ina ta fito?
Ta ga maganar mata ce. Tunda shi mai tambayar ai ya jiya ga BBC, kuma ya san huntuwa, kuma akwai yan huntuwa. In gaskiya ta zo wannan, yan ƙarya ta, yan huntuwa sun sani da yan Malumfashi.
Eh, to ai yanzu akwai wayanda daga baya, kamar a ce wanda ba su san wannan labarin ba, wai matasa wanda suka taso, ya kamata a ce kai musu jawabi yanzu su ji yaya ake yi wannan zuma din ta gaske tana fitowa ko babu ita.
Ai hafiz yanzu ba ga ina aski ba, ka ganin na bari aski ya min yawa ga kai. Yanzu ga wurin aski ne hito ban samu yin askin ba. Ai ni zuma yadda kasan ana kana zuwa gidanka ka shiga ɗakinka hankalin ka kwanci, haka ne ka yadda zuma. Ko gobe in rai na ɓaci, wallahi har gobe da wannan abin ya ɓace, wallahi na ya ci gaba da nema ni. Malami na wanda ya ban wannan maganin ya rasu, Makka ya rasu. To kuma na ci gaba kuma ina na samu wallahi. Don kaga irin taro, duk mai tara taro haka dole ya bi tsari.
Gaskiya ne.
Duk mai tara taro irin waɗannan mutane, kowane irin mutum akwai. Kowane dan gidan dambe akwai.
Gaskiya ne.
Babu irin wanda babu. To dole ka bi tsari.
Gaskiya ne. To ciyaman, yanzu dai a gurguje saboda lokacin sallah, hira dai mun dinga take nan ba mu kare ba. Sai insha Allah rabbi muna nan har tsawon sati 2 muna wannan gida in Allah yadda, kuma za mu kuma juyowa ta biyu insha Allah. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ni Musbahu Kano YouTube, ga ni ga ciyaman a ƙofar gidan damban sa, wato na diye diye, mun tattauna da shi kuma insha Allah rabbi kowa zai biyo mu hankali zai saurari wannan hira da muka yi insha Allah rabbi. Wato ciyaman, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ba mu sa'a, Allah ya taimaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatun, yan uwa abokan arzika. Wato dai wannan hira da muka buga ta da wato wannan bawan Allah, an samu matsalar na'ura, wato da ta goce gaskiya, kuma sai ta fito ba magana kamar yadda kuke gani. To amma yanzu dai abin da muka ɗan tattauna da bawan Allah nan, wato shi cikakken ƙashin bayan Jamus ne, wanda babban supporter ne na Jamus. Muka tattauna da shi akan Jamus da Gurmaɗa da Kudu, kuma ya yi jawabi sosai sosai. Wato Malam Umar kenan, ya sunan shi Malam Umar, Malam Umar Mai Nama na bakin gidan dambe, kamar yadda kuke kallo. Shi ne muka tattauna da shi sosai sosai akan wannan magana ta harkar 'yan dambe ɓangaren Jamus. To sai muka samu matsalar na'ura. Insha Allah rabbi ku biyo mu rance zan ce ko mu ce bashi, za mu koma za mu ƙara yin wata hirar da shi. Sakamakon dai an riga an yi wannan, na ce to bari ku gani sai mu ɗora muku duk jawabin abin da ya faru, sai ku samu ku ji in Allah da. Bawan Allah nan ƙashin baya ne shi ma na Jamus, kuma mun tattauna da shi sosai, kuma ya ba da bayani masu kyau sosai sosai akan bayanin da muka da shi. Amma insha Allah rabbi ku biyo mu, za mu koma za mu samu bawan Allah nan, Allah da za mu maimaita hirar da muka da shi, kuma za mu kawo muku ku ji in Allah ya so ya yarda. Ni ne naku Musbahu Kano. Ga kuma wato hirar nan wacce muka ɗoro ta ci gaban hira Ali Zuma, kamar yadda kuke kallo, wacce muka fara ta ɗan yanke a cikin hira da muka da Sanin Gidan Ɗan Kande. To kamar yadda kuka sani, yanzu kuma ga ainihin hirar nan gundarin yadda muka tattauna da shi, za mu sawo muku ku ji ta ba da daɗewa ban Allah yadda. Bacin wannan bidiyo ya gama wucewa, in Allah ya so yadda, za ku samu wannan hira wacce muka yi ni da Ali Zuma sosai sosai, har da inda ya bayani zuma take fitowa wato daga kansa a lokacin da ake tsaka da dambe, ake tsaka da wasanni kala-kala na harkar dambe insha Allah rabbi. Wato wannan shine Malam Umar, wato mai nama a bakin gidan damben diye kamar da kuke kallo, kuma ƙashin baya ne na Jamus ƙwarai da gaske. Ya ba Jamus gudunmawa sosai sosai, kuma yana kan yi har yanzu dan ba dainawa ya yi ba. Kuma insha Allah rabbi na ka zo muka tattauna da shi, aka ɗan samu akasi na sound, amma insha Allah rabbi ku biyo mu sannan a hankali Za mu koma mu ƙara maimaita muku hira wacce muka buga da ita da shi Malam Umari in Allah da ni ne naku Musbahu Kano, ku to ku yi sauraro.